Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraro, masu bibiyan mu a cikin wannan shafi namu. Barkanmu da wannan safiya ta yau Lahadi, da fatan kun wayi gari lafiya. Ga kuma cikakkun labaran duniyar da kuma rahotanni. Hare-hare sun kashe aƙalla fararen hula a Ukraine guda 9,000 cikin kwanaki 500 da fara yaƙin Rasha da Ukraine. Yau dai a jiya Asabar ne dai aka cika kwanaki 500 da fara mamayar Rasha a Ukraine bayan ƙaddamar da ayyukanta a ranar 24 ga watan Fabrairu na shekarar 2022. Yaƙin na zuwa ne yayin da ya laƙume rayukan fararen hula fiye da 9,000, ciki har da ƙananan yara guda 500. A wata sanarwa da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya mai sanya ido a kan yaƙin na Rasha da Ukraine ta fitar a ranar Juma'a, ta yi gargaɗin cewa an laƙume rayukan fararen hula da suka salwanta a yaƙin, ko shakka babu za su iya ƙaruwa, lura da yadda aka gaza tattara wasu alƙaluman na mace-macen a hukumance. Shugaban hukumar ta HRMMU, Noel Calhoun, ya bayyana cewa rayukan fararen hula na ci gaba da salwanta a yaƙin, musamman ma fararen hular da ba su ji ba ba su gani ba. Harin baya-bayan nan da Rasha ta ƙaddamar shi ne hari na ranar 27 ga watan Yuni wanda ya gabata, wanda ya kashe fararen hula guda 13, ciki har da ƙananan yara huɗu, a yankin Kramatorsk na gabashin Ukraine. A cewar jami'an, duk da cewar an samu raguwar rasa rayukan fararen hula inda aka kwatanta da ɗumbin adadin da suka mutu a farkon fara mamayar, amma tsakanin watan Yuni da na Yuni da ya gabata an sake ganin hauhawar rasa rayukan fararen hula. Ko a ranar Alhamis ɗin da ta gabata sai da wasu hare-hare suka kashe wasu mutum 10 tare da jikkata wasu 37 a yammacin birnin Kyiv, tazara mai nisa da yankin da yaƙin ke faruwa. Ƙungiyar Kare Haƙƙin Ɗan Adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya na ci gaba da kiraye-kiraye don ganin hare-haren sun daina shafar fararen hula. Tuni dai Kotu ta Hukunta Manyan Laifuka ta ICC ta buɗe shafin bincike ta hanyar amfani da hujjoji da Ukraine ta gabatar mata game da zargin Shugaba Vladimir Putin da aikata laifukan yaƙi. Ga wani rahoton: Birtaniya ba ta goyon baiwa Ukraine bam mai 'ya'ya. Firaministan Birtaniya Rishi Sunak ya jaddada cewa ƙasarsa ba ta goyon bayan amfani da bam mai 'ya'ya da Amurka ke shirin baiwa Ukraine. Birtaniya na cikin ƙasashen da suka haramta amfani da bam ɗin wanda yake kashe fararen hula a ƙarƙashin wata yarjejeniya. Sai dai Firaministan ya nanata goyon bayansa ga Ukraine ɗin a yaƙin da take yi da Rasha. A ranar Juma'a ne Shugaban Amurka Joe Biden ya ce ya ɗauki mataki mai tsauri na baiwa Ukraine makamai. Sipaniya da kuma Canada, biyu daga cikin ƙasashen da suka hana amfani da bam ɗin, sun soki matakin samar da su ga Ukraine tare da kuma sauran ƙungiyar kare haƙƙi. Bam mai 'ya'ya wani nau'in makami ne da ke harba ƙananan bama-bamai daga makaman roka ko kuma artillery ko kuma ya warwatsu zuwa yankuna daban-daban. Wasu daga cikinsu sukan ɗauki tsawon shekaru ba su tashi ba bayan harba su, abin da ke jefa rayukan 'yan adam.
Cikin haɗari tsawon lokuta bayan gama rikici ko kuma yaƙi. Ga wani rahoton: Ƙona Ƙur'ani, ƙungiyar Houthi ta hana shiga da kayan Sweden cikin Yemen. Ƙungiyar 'yan Shi'a ta Houthi da ke iko da arewacin Yemen ta ce ta hana shiga da kayan da aka sarrafa a Sweden don nuna baƙin ciki da kuma ɓacin ranta akan ƙona Alƙur'ani mai tsarki a ƙasar. Gidan talabijin na Houthi da ke gudanarwa Al-Masirah TV ya ruwaito ministan kasuwanci na ƙungiyar ya ce su ne ƙasar Musulmai ta farko da ta ɗauki irin wannan matakin. Duk da ya ce kayan Sweden ba su da yawa, ya bayyana matakin na musamman kuma ya nuna irin abin da Houthi ke iya yi, ya kuma kira ga sauran ƙasashen Musulmai da su biyo sahunsu. A ranar jajiberin babbar sallah ne wani mutum ya ƙona Alƙur'ani a wajen wani masallaci na birnin Stockholm bisa kariyar 'yan sanda, yana mai cewa ya yi ne don ya nuna 'yancinsa na faɗar tofa albarkacin bakinsa. Ga wani rahoton: Sakamakon JAMB ya sa an ƙwace tallafin karatun da aka bai wa Mmesoma Ejikeme. Bayan tabbatar da sakamakon jarrabawar na JAMB na Mmesoma Ejikeme wanda ta gabatar na ƙarya, kamfanin ƙera motoci na Innoson ya janye tallafin karatun wanda ya bata na Naira miliyan 3. Ejikeme mai shekara 19 ta yi iƙirarin cewa ta ci maki 362 a jarrabawar, wanda ya sanya ta zama cikin mafi hazaƙa a jarrabawar ta wannan shekara. Hakan ne ya sanya mamallakin kamfanin Innocent Chukwuma ya ba ta Naira miliyan 3 a matsayin tallafin karatu. Sai dai daga baya hukumar shirya jarrabawar ta shiga manyan makarantu a Najeriya ta musanta iƙirarin da matashiyar ke yi, tana mai cewa maki 269 ne haƙiƙanin makin matashiyar. Wanda wannan dalilin ne ya saka kamfanin ya janye tallafin da ya ba matashiyar na Naira miliyan 3 a matsayin tallafin karatu. Sai dai kamfanin ya bayyana kamar haka: "Saboda waɗannan ƙa'idojin da kuma sakamakon bincike, mun ɗauki matakin janye tallafin karatun da muka baiwa matashiyar," a cewar sanarwar da kamfanin ya wallafa a shafinsa na Twitter.